Da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Sultana Sultan kashi na 8, littafin da naku Mutta Jalingo ke karanto muku. Masu sauraro na, idan ba ku manta ba, a kashin da ya gabata mun dakata ne a daidai inda ƙarasawa ya yi wajen sarkin garin da ke gefe ya ce, "Komai ya wuce tunda amaryata tana son ku." Ko kallon shi Rumana bata yi ba, sai ma ƙarasawa da ta yi wajen sarki ta gaishe shi. Godiya ya mata ta ce, "Tunda komai ya daidaita, ni zan koma." In ma manta ba, a daidai nan muka dakata, don haka sai mu ci gaba da jin ci gaban labarin. Asad ya ƙarasa ya ce, "Muna gayyatar ka ɗaura aurenmu." Wani harara ta yi mai, sai ya dukar da kai. Sarkin ya yi murmushi ya ce, "To, Allah ya bar ku tare." Wani kallo Rumana ta yi mai, ta haye doki ta bar wajen. A ran shi ya ce, "Goma mu rabu a haka kafin ki mayar da ni abin kwatance." Ƙarasawa ya yi wajen Moli ya ɗaga shi, sannan suka kama hanya. Sai cikin dare sosai ta isa gida, a matuƙar gajiye ta kwanta ta huta. Inda washe gari da asuba ta tashi, ta je fada ta tarar da kowa na zaune. Usman ya ce an zagaye garin kaf ba a gan shi ba. Murmushi ta yi ta ce, "Kenan ya tabbata shi ya sake macijin?" Usman ya ce, "Haka ne." Ta miƙe ta ce, "Na san inda za a same shi, ku biyo ni." Bokayen kowa ya ɗauki abin tsafin shi ya bi ta. Ganin Waziri na baya-baya ya sa ta cewa Waziri, "Shiga gaba mana, ai da kai za a yi binciken." Jikin shi na bari ya je gaba. Ganin suna tunkarar gidan sirrin shi ya sa ma'aji ya fara amai da gudawa a lokaci ɗaya. Waziri ko wani jiri yake ji. Suna kaiwa ƙofar gidan, Rumana ta kalli Waziri ta ce, "Shiga ciki ka fito da shi." Zai yi magana ta ce, "Kar ka ɓata min lokaci, asirinka ya tonu, kuma yau ba gobe ba sai ka amshi hukunci, domin ba za ka kwana ba. Ka yi kuskure da ka yi wasa da rayuwar mutane, kuma ka sani saboda kai na je ƙasar Mali don in yi wasa da ƙaramin ƙwaƙwalwarka, domin na san kana so ka haɗa ni da jama'ata. Shi yasa na tafi, na san za ka so a ce shugabancinka ya fi namu. Dama jarrabawa na baka, in har macijin bai kashe kowa ba in bana nan, to kai ne ka kawo shi. Kuma sai na sa Usman ya yi ta binka har ya gano gidan sirrinka." Zufa kawai Waziri ke yi. Ta ce, "Usman, fito da sarkin bokaye." Ciki ya shiga, sai gashi ya fito da sarkin bokaye. Kallon shi ta yi ta ce, "Kai ne munafuki ko da ka ci amanar ƙasarka?" Ya ce, "Amin afuwa ranki ya daɗe." Ta ce, "Wannan hukuncin ba hannuna yake ba, a hannun mutane da kuka zalunta yake. Usman, a kira mutanen gari su zo bayan gari." Ya ce, "To." Ma'aji ya ce, "Gimbiya, ni zan faɗa miki gaskiya, wallahi Waziri ne ya tsara komai, a gafarce ni." Ta ce, "Ina jinka." Warware mata komai yayi har da shirin da suka yi don ta auri Asad. Dariya ta yi ta ce, "Ai taimako na kuka yi domin ƙarawa ƙasar mu martaba kuka yi." Jikin shi sai rawa yake yi. Cikin ƙanƙanin lokaci mutanen ƙasar suka taru. Rumana ta zauna ta ce, "Kwanakin baya da suka wuce mun fuskanci matsala, ko in ce Allah ya jarabce mu da maciji da kuma gurɓatacciyar ruwa. To cikin ikon Allah ya sa mun ga ƙarshen matsalar, domin yau mun gane munafukai masu fuska biyu. To ni ba zan ce komai ba, domin ku za ku hukunta su da kanku. In kuma kun yafe shi kenan. Usman, fito da su." Nan fa aka fito da Waziri da ma'aji, sai ɓoye fuska suke yi. Rayuwa kenan, wallahi komai makircinka da munafurci da zalunci, wata rana sai Allah ya kawo ƙarshen ka. Mu dai Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, kuma ya sa mu kasance cikin masu sa'a ranar gobe kiyama. Amma sai mun tsarkake zuciyarmu, mu zama masu yi wa 'yan uwanmu kyakkyawar zato, domin duk wanda ya yi mai kyau zai ga mai kyau. Tabbas wannan haka yake. Ai wata mata da ta rasa 'ya'yanta biyu ta sanadiyar wannan macijin, wani dutse ta ɗauka sai kan Waziri, nan fa aka rufe su da duka, sun walakanta kafin su bar duniya har da sarkin boka. Allah ka sa mu dace, amin. Bayan an gama da su, Rumana ta tashi ta fara gargaɗi akan duk wani da aka kama nan gaba da wannan laifin, wallahi hukuncin kisa ne akan shi. Tana gama magana ta bar wurin. Ana sai gimbiya, amma bata kula da su ba saboda sun dan bata mata ranta. Asad ko ya isa gida lafiya. A lokacin da aka sanar da Kawu Bala abin da ya faru, mamaki yayi. Sultana a ranta ta ce, "Ta fara bata aikinka, gashi an dawo babu nasara." Kawu Bala ya ce, "Wayya abin ya faru ne?" Asad ya ce, Ai yarinyar nan na zuwa komai ya lalace, amma na dai ƙyale ta ne gudun kar ta ki auren." Kawu Bala ya ce, "Ka yi dabara, dole mu nuna muna son farin cikinsu. Ka huta, jibi za mu tafi ƙasar shaidan, ba za mu dawo ba sai an ɗaura auren." Asad ya ce, "To kawu." Moli sai ya mutsa fuska yake yi, ɗakin shi ya je ya kwanta ya ce, Na sha da ƙyar da wuka za ta samin a wuya ta ce kai lusari.
In na ƙara ganin ka a garin nan sai na ci ma mutunci. Murmushi yayi ya ce, za ki shigo hannu ne yarinya, duk sai na rama, bari a kawo ki. Juyawa yayi a gado har ya lumshe ido, babu abin da yake ji sai ƙarar sakar kafar Rumana. Samun kanshi yayi da jin daɗin yanayin. Juyawa da zai yi kawai sai ya ji an rungume shi, da sauri ya buɗe idon shi. Zara ce. Tsaki yayi domin duk ta ɓata mai rai. Shi fa yanzu baya son kowace mace tana zuwa wurin shi. Zara ta shige jikin shi ta fara kai mai sumbata, ko ina da ƙyar ta samu ya kula ta. Bayan sun samu natsuwa ya gyara kwanciya ya juya mata baya. Ita kanta ta fara gajiya da shan ƙamshin shi. Wani abu ta ciro a ƙaramin kwalba a kayarta ta yi saurin sha ba tare da ya sani ba, tunda ya juya mata baya. Bayan wasu mintuna ne ya ga bata tashi ba. Juyowa ya ce, me kike jira ne? Ya mutsa fuska ta yi ta ce, Mansa wallahi ba na jin daɗi, yanzu ma jiri nake ji. Ya ce, to ki kokarta ki tashi ki tafi, zan turo likita a duba ki. Buɗe baki ta yi za ta yi magana, kawai sai ya ji ta watso mai amai. Kallon ta ya tsaya yi, amma sai aman take yi babu ƙaƙƙautawa. Ta daɗe tana yi kafin aman ya tsaya. Sannu ya mata ya ce, tashi in kai ki ɗakin ki, ki tsaftace jikinki, za a kira likita. Tashi ta yi tana wani irin ya mutsa fuska. Ji yayi ta faɗo jikin shi sumammiya. Hankalin shi yayi mugun tashi, sai kiran sunanta yake. Da sauri ya ɗauke ta ya fito da ita. Umarni ya bada a kira likita. Cikin ƙanƙanin lokaci likita ta zo. Duba ta ta yi, sai ta kalle shi ta ce, na taya ka murna, Gimbiya na da juna biyu na tsawon sati 2. Wani kallo ya yi mata ya ce, ki faɗa min gaskiya. Duk da likitar ta ɗan tsorata da kallon da ya yi mata, amma ta riga ta amshi kuɗi. Cikin ƙarfin hali ta ce, eh, tana da juna biyu. Wani ihu murna Asad ya yi, ya ce, burina ya cika, na kusan zama sultan, dole in baki goron albishirinki. Zoben hannun shi mai tsada ya cire ya bata, ta yi godiya. Zama ya fara shafa sumanta, sai bacci take. Yana gode mata. A ranan bai koma ɗakin shi ba, kwana yana jinyarta. Bayan sati 2 suka tunkari ƙasar Shaidan. Asad ya yi kwalliya, ya yi kyau sosai. Suna zuwa suka samu tarba mai kyau. Ya ji daɗin yadda suka karrama shi. Shi ko Kawu Bala ya gaji sosai. Cikin ƙanƙanin lokaci aka fara maganar da ya kawo su. Kawu Bala ne ya fara jawabi kamar haka. Kamar yadda muka ajiye magana, yau za mu haɗu maganar auren 'ya'yanmu. Yanzu mun zo a yi komai gaba ɗaya, ba sai mun ɓata lokaci ba, tunda dukkaninmu babu yara. Mu yi la'akari da nisan wuri. Muna son 'yarku Gimbiya kuma mun yi alkawarin riƙe ta. Ba iya ita kaɗai za mu riƙe ba, har da ƙasarta. Daga yau babu wani wanda zai so ya kawo muku raini, domin muna bayan ku. Fatan mu su zauna lafiya. Itsu ya ce, haka ne, Allah ya ba su zaman lafiya. In kin shirya mu ma mun shirya. Sarkin gida ya ce, sai ku biya duk abin da ya dace. Kawu Bala ya ce, hakan ba matsala ba ne. Itsu ya kalli Usman ya ce, je ka kira min malami a cikin gari. Ya ce to. Rumana ko zama ta yi a ɗakinta suna hira da Sahiba, tana cin naman kaza, duk abin nan da ake yi ko a jikinta. Umma ce ta shigo ta ce, ya naga kin zauna a nan bayan kin san kin yi baƙi, ko abinci baki tanadar ba, balle ki je ki gaida su? Yagar naman kaza ta yi ta ce, ni har na mance kuma na gaji, su bari gobe zan je in gaida su. Umma ta ce, ki dai yi wa kanki faɗa, domin nan da mintuna kaɗan za a ɗaura aurenku, ya zama mijinki. Don Allah Rumana, ban da rashin kunya da shishigi da shiga abin da bai dame ki ba, ki ajiye jarumtarki a nan, can zaman aure kika je. Yagar naman kaza ta sake yi tana ci kamar ba da ita ake ba. Ni ko na ce, ikon Allah, Rumana ya da cin kaza haka? Gashi za a kai ki gidan da ba a cin kaza, gunkin Kawu Bala baya so. Sajida ta miƙe ta ce, Gimbiya ki bar naman haka, za a fayi miki lalle. Umma ta ce, rabu da ita, kamar wata mai jin yunwa. Usman ya dawo da malam babu ɓata lokaci. Su Kawu Bala suka yi komai da ya kamata. A nan aka ɗaura auren Rumana da Asad. Ajiyar zuciya Kawu Bala ya sauke, yana ganin ya samu cikar burin shi. Asad ko a ran shi ya ce, ni dai na shiga uku, an ɗaure ni, domin na san babu wani magana ta da za ta ji. Amma zan saita ta, sai na nuna mata ni ma kaina na hayaƙi. Kawu Bala ya ce, insha Allah gobe za mu koma Mali da amaryarmu. Isu ya ce, a'a, ku dai za ku tafi, ita ko sai nan da sati ɗaya. Ummarta ta nemi wannan alfarmar. Kawu Bala bai so haka ba, domin akwai yaƙin da yake so Rumana ta je nan da kwana 3, amma babu yanda ya iya, ya ce babu damuwa. Isu ya ce Usman ya kai su masaukinsu su ci abinci su yi wanka su huta. Usman ya kai su masaukin, kowa da ɗakin shi. Rumana ko tana zaune da Sahiba tana wanke mata kafa. Duk sai ta ji wannan gyaran ya ishe ta, ga Umma da bata barta ta huta ba. Umma ce ta shigo ta ce, ai sai ki tashi ki kai wa mijinki abinci ko? Ko shi ma bayi ne za su miki? Za ta yi magana Umma ta ce umarni ne.
Tashi ta yi ta ce, "Ni dai wallahi ba zan kai mai ba, sai dai Sahiba ta ɗauka in raka ta. Ɗan rainin wayo kawai, ni zan ma bauta?" Umma ta ce, "To, Allah ya shirye ki." Shi ko Asad juye-juye yake a gado, yunwa ta dame shi. Ya ce, "Na san ita ta hana a bamu abinci, tun ba a kai ko ina ba za ta kashe mu da yunwa." Jiya yi an turo ƙofa, Sahiba ne a gaba, ita ce a baya. Ajiye abinci Sahiba ta yi ta bar ɗakin. Tashi yayi ya zauna, Rumana ta mai kallon banza, shi ma kallonta yake yi. Hannu ta sa a ƙugu ta ce, "To, tun da wuri ka sani, in ka koma garinku ka je ka gyara marasa tarbiyyan gidanku, dan ni wallahi ba zan ɗaure ni ba, tun da wuri na faɗa maka." Shi ma miƙewa ya ce, "Bakin ce baki da mutunci ba? To wallahi duk zafin kanki na fiki, kuma ki sani na tanadar miki da rashin mutunci buhu buhu, in rainin hankali." Ta ce, "Haka kace? To wallahi zaka ga rashin mutunci, wallahi sai na mayar da kai mace, lusari kawai." Shi ma ya ce, "Ni ma sai na baki mamaki, ba dai kin rena ni ba, ƙyale ki kawai nake yi, ba wai tsoron ki nake ji ba, amma zan yi maganin ki." Dariya ta yi har da tafawa ta ce, "Ni kai baka gabana, don wallahi a cikin kumbana kake, kai zan iya ɗan raga ma, amma wallahi ka jawo wannan shashashar matar taka kunne, kar ta shiga harkata, in ba haka ba sai na mata yankan rago kuma a gabanka." Ya ce, "To baki isa ba ki ciwa matata mutunci ba, kuma ki sa a ranki ke ce baiwarta." Ta ce, "Za mu gani, kuma ko wannan tsohon mai fuskar munafukai ya kawo min raini sai na zane shi. Na san shi ya baka shawarar ka aure ni, saboda ganin shi yana da son zuciya, kai kuma da yake ba hankali ne da kai ba." Jawo ta yayi ya manne ta da jikin shi ya ce, "Kawun nawa kike zagi? Akan shi sai in kashe ki." Ta ce, "To, ina jiran kisar, ɗan rainin hankali." Ture shi ta yi ta ce, "Sake ni, ɗan iska kawai." Ture ta yi ta faɗi saman gado ya ce, "Komai iskanci na ban ga me zan ji a jikinki ba, ina da mata da yawa, me zan yi da ke? Kuma matata ta ishe ni, kuma ciki ne da ita, nan gaba dole ki mata bauta domin za ta zama sultana, ni kuma sultan." Murmushi Rumana ta yi ta ce, "Kana dai da karuwai, amma ba mata ba, kuma da a ce matarka ta ishe ka kamar yadda kake faɗi, da baka haɗa ta da karuwai ba. Maganar ciki kuma ka gaya mata ta kiyaye ni, in ba haka ba ba zan duba cikinta ba, zan gyara mata zama, in ya so cikin ya zube, kowa ya huta. Ka ji na rantse maka ba zan raga mata ba." Ya ce, "Da kuwa kin haihu wani." Ta ce, "Allah ya kiyaye, waye zai yi mu'amala da kai har ya haihu da kai? Waye zai bari a mai dangwale? Ka gama dangwalawe a ko'ina sai ka dangwala saboda rashin tarbiyya da tsoron Allah. Ni ba zan bari mazinaci ya kusance ni ba, ni kyama kake bani." Bai iya magana ba, yayi shiru domin duk sai ya ji ba daɗi. Bayan ta bar ɗakin ya bushi iska ya ce, "Ni za ta wani ce tana kyama? Yarinyar nan ta raina ni." Duk yunwan da ya ji haƙura ya yi da abincin, babu kalmar da ya tsaya mai a rai kamar dangwale. Washe gari suka koma Mali. Duk yanda Umma ta so Rumana ta je ta sallame su ta ki zuwa, ƙarshe ma baccinta ta yi. Bayan sati ɗaya duk wani shirin da za a yi wa Rumana an gama, an mata lalle da kitso wanda da ƙyar aka yi shi domin ita ba ta son yin kitso. Bayan sun gama shiri har da Sahiba domin da ita za a tafi. Ɓangaren su Itsu ta yi ta sallame su, ta ce, "Ni da Usman zan tafi." Itsu ya ce, "To, in kin tafi da shi waye zai taimaka min? Ki tafi kawai." Ta ce, "To." Tana fitowa ta tarar da 'yan garin duk sun tsaya suna jiranta. Jawabi ta musu akan kowa ya riƙe gaskiya, za ta dinga zuwa lokaci-lokaci, kuma kar su ɗauka ba ta garin su ce za su yi abin da suka ga dama domin ba za ta ƙyale mutum ba. Duk suka mata fatan alkhairi tunda yanzu ba laifi garin na cikin kwanciyar hankali. Da ƙyar Umma ta bari suka tafi domin rungume ta yi tana kuka. Sojoji biyu ne suka raka su. A Maliko Sultana sai shirin tarbansu take sosai, aiki ya mata yawa. Zara ko zama ta yi a ɗakinta ita da Asabe. Asabe ta ce, "Yau za a kawo ta fa, na ga baki nuna damuwarki ba." Zara ta yi murmushi ta ce, "Ai hankali na a kwance yake, babu abin da ya dame ni, domin na san da wannan makircin da na haɗa ba daɗewa za ta yi ba, kuma faman saya min alkawarin a ranar da aka kawo ta za ta tsuguna ta girmama ni a matsayina na wanda za ta zama sultana." Asabe ta ce, "Amma kina ganin za ta yi hakan?" Zara ta yi murmushi ta ce, "In ba ta yi ba duk ni ce zan ci riba, domin da wannan zan yi amfani in mata sharrin ta zubar min da ciki, dama babu shi." Asabe ta kyalkyale da dariya ta ce, "Har na hango ki a kujerar sultana." Bayan wasu kwanaki, bayan tafiya mai nisa, suka isa ƙasar Mali. Suna kaiwa masarautan suka tarar da bayi masu tarbansu da sultana. Sosai ta ba su tarba mai kyau. Ciki aka yi da Rumana aka kai su wani ɗaki mai shegen datti, ɗakin akuyoyi. Abin ya matuƙar bawa Rumana mamaki da dariya domin ko bayi ba za a sa su a wannan ɗakin ba.
Sultana ce ta shigo, bayi na binta a baya da abinci. Bayan sun ajiye abincin ta ce su bar ɗakin. Duk suka bar ɗakin. Rumana ta ce, "Ya na ga an kawo ni ɗakin akuyoyi?" Sultana ta kama hannunta tana hawaye ta ce, "Ki yi haƙuri ‘'yata, akwai abubuwa da ke faruwa a gidan nan da ba daidai ba ne. Ni dai taimakonki nake nema, ke kaɗai za ki iya taimaka min, ki ƙwato min ɗana daga hannun azzalumai." Labarin komai da ta bata ta ƙare da fashewa da kuka. Jikin Rumana ya yi sanyi, tausayin Sultana ya kama ta, tsanar Kawu Bala kawai take ji. Ta ce, "Me yasa ke baki ɗau mataki ba a matsayinki na Sultana, ke da kike da ƙarfin da ya fi na Sultan, me yasa baki raba kanshi da jikin shi ba?" Murmushin takaici ta yi ta ce, "Akwai abin da in ya fi ƙarfinka sai dai ka zuba ido. Barazana yake min in na ɗau mataki zai kashe Asad. Yanzu ma shirin kashe shi yake yi, ya ɗaura ɗan shi Sani a mulki. Jiya ma ya dawo da shi, kuma matar shi Zara ba ta da tunani sai son zuciya. Yanzu ma ƙarya ta yi mai tana da ciki. Duk sun gama da shi, Kawu Bala tun Asad na yaro ya gama da shi." Rumana ta gyara zama ta ce, "Shi ne suka kawo ni nan ɗakin?" Ta ce, "Eh, wai don su kuntata miki a cewar Kawu Bala aiki aka kawo ki ba hutu kika zo yi ba." Tashi ta yi ta ce, "Wallahi bai isa ba, na rantse da Allah ko Sahiba ba za ta kwana a ɗakin nan ba, kuma sai na hukunta shi akan raba ɗa da uwan da ya yi." Sultana ta ce, "Na gode, amma zan koma ɓangare na, in kina neman taimako ki neme ni." Ta ce, "Je ki kawai Umma, ki huta ki kwantar da hankalinki." Ta yi murmushi ta tafi. Bayan ta bar ɗakin, Rumana ta ce, "Sahiba, tashi mu je." Sahiba ta miƙe. Fitowa suka yi, Rumana sai kallon wuri take yi. Wani ɗaki ta gani ta gefenta kawai sai ta bi hanyar. Tura ƙofar ta yi ta shiga, ta tarar da kaka zaune. Ƙarasawa ta yi ta zauna kusa da ita ta ce, "Sannu kaka, Umma ta bani labarinki." Kaka ta yi murmushi ta ɓalli goro ta ce, "'Yar nan, na san za ki iya kawo ƙarshen azzalumin nan, ki sa a fara addini a ƙasar nan. In kika min haka kin gama komai." Rumana ta ce, "To ta ya zan iya yin hakan tunda an ce matsafi ne?" Kaka ta ce, "Abu biyu za su iya karya wannan tsafi. Na farko jinin kaza, na biyu sallah a gidan nan. In aka yawaita yin abubuwan nan ƙarfin shi zai ragu, kuma baya son naman kaza." Rumana ta yi murmushi ta ce, "Ni kuma na fi son shi, yanzu ma da shi na taho." Kaka ta yi murmushi ta ce, "Ni ma a ɗan min, an daɗe ba a haɗu ba." Rumana ta yi dariya ta ce, "Sahiba, kawo mu ci." Sanda suka yi nak, Rumana ta miƙe ta ce, "Kaka, bari in je in nemi wajen kwanciya, na gaji." Kaka ta ce, "Kar ki raga musu." Rumana na fita ta fara hango wata zaune ta yi tagumi. Ƙarasawa ta yi ta zauna kusa da ita ta ce, "Me ya same ki?" Larai ta ce, "Na gaji da ƙasar nan, an zalunce mu, an kawo mu nan a matsayin karuwan Mansa." Rumana ta ce, "Ke ya aka kika zo garin nan?" Larai ta ce, "Yaƙi ne ya ci ƙasar mu, ni gimbiya ce, bayan ƙasar Mali ta yi nasara a kanmu shine aka kawo mu nan." Rumana ta runtse ido ta ce, "Lusari ɗan iska, wato Asad bashi da aiki sai kawo mata yana keta musu haddi." Larai ta rufe mata baki ta ce, "Ba laifin shi bane, Mansa bashi da ta kan shi, kuma ni wallahi bai taɓa kusanta ta ba. Shekara 2 kenan Kawu Bala ne ke zuga shi, kuma ɗan shi Sani shi ke bibiyar mu, hakan ma yasa kwanaki Mansa ya kore shi. Gashi yanzu ya dawo ko sati 2 bai yi ba ya fara ɓata wa mutane rayuwa, yana bin kaf matan gidan nan yana musu fyaɗe." Rumana ta miƙe cike da tausayinta ta ce, "Ki bani lokaci, insha Allah da ke da mahaifinki za ku koma gida, kuma ya koma karagar mulkin shi, matuƙar shi ba azzalumi ba ne." Ta ce, "To." Rumana ta ce, "Ki je ki sanar da sauran matan su zauna da shiri." Larai ta ce, "To me zai hana mu je tare? Ai duk muna bayan ki." Sahiba ta ce, "Mu je, haka zai fi." Binta Rumana ta yi ta kai su shiyan mata. Nan fa Rumana ta fara tsara musu komai, inda komai zai kasance. Wani ihu suka yi, duk suka ce, "Sai kin yi." Kande ta ce, "Ya kamata mu je, dare na yi, sai kin yi gimbiya, kar ki raga wa Zara, ki min maganin ta 'yan rainin hankali." Rumana ta ce, "Yanzu dai ya za mu ɗauke wa sojojin nan hankali?" Jummai ta ce, "Ki bar komai a hannuna, ku je kawai, mu kuma za mu kula da komai." Rumana ta ce, "To mu je." Sahiba ta kwashi kayansu suka je. Asadko kwanciya ya yi sai juyi yake a gado, dariya kawai yake yi. Na san yanzu bakinta ya mutu, ta san ba wasa ya kawo ta ba. Tunda ta ji ta a ɗakin dabbobi, na san yanzu tana nan tana kuka. Dariya ya ce, "Zan koya miki hankali ne." Tunawa ya yi da Zara, ya ce, "Koya jikin nata? Gobe zan je in duba ta." Gyara kwanciya ya yi, bacci ya ɗauke shi. Shi ko Kawu Bala zama suka yi da Sani suna tsara komai. Ya ce, "Sani, so nake in ka zauna a kujeran ka yi mulki yanda kake so ko bayan raina. Wannan alkawari ne na ɗaukar fansa, kuma dole in cika wa ummata burinta. Ko bayan raina ka cika min wannan burin." Sai ya ce, "An gama." Kawu Bala ya ce, "Kaga da mun ga bayan Asad, sai ka hau kujeran ka auri Rumana, Domin tana da matuƙar amfani a gare ka, domin tana da ƙarfi, ita za ta yi ta amso mana ƙasashe. Sani ya ce, "Na gode, baba." Rumana ko ɗakin Zara suka yi a sace suka shiga bayan Larai ta janye hankalin sojojin. Kwance take tana bacci hankali kwance. Masu sauraro na, a nan zan huta, kuma ku je ku huta, sai dai in ce da ku mu haɗu a ci gaban labarin domin jin yadda za ta kasance. Naku a yau da kullum Mutta Jalingo mai karanto muku wannan littafin. Kar dai ku manta da yi mana subscribing da liking da kuma share a sauran group group naku. Domin ta hakan ne za ku dinga ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku wasu labaran. Mun gode, ku mu huta lafiya.